Akwai abun baƙin ciki wanda ya faru yau. Wannan gwamnatin tarayya, Bola Ahmed Tinubu, akwai shugabannin Kiristoci waɗanda za su je wajen bautarsu ta shiririta. To gwamnatin Najeriya, DW Hausa ta ba mu labari, haddasana DW Hausa, cewa mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rage ma malaman Kiristoci cikin kashi 100, ya rage musu 50 na kuɗin da za su biya su shiga jirgi zuwa Isra'ila su je su yi mi bukinsu na mi Jerusalem ko? To shi ne Isra'ila ko? To.
Gwamnatin Shugaba Tinubu ta ɗauke wa maniyata Kiristoci masu son zuwa ibada Isra'ila da ƙasar Jordan rabin kuɗin kujera, a cewar jaridar Punch. A wata hira da ya yi da wakilin jaridar, shugaban hukumar kula da jigilar maniyata aikin ibada na mabiya addinin Kirista a Najeriya, Bishop Stephen Adegbite, shi ya tabbatar da hakan, tare da sanar da watan Satumban wannan shekara ta 2025 a matsayin lokacin da za a fara tashi zuwa ƙasashen Isra'ila da Jordan domin ayyukan na ibada.
Kuma a ce gwamnatin Muslim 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 Muslim, gwamnatin Muslim Muslim ta rage ma Kiristoci fada-fada fasto kuɗin zuwa wajen ibada su ta kahirci. Cikin kashi 100 an rage musu kashi 50, rabi an ce su kawo rabi. Amma musulmai babu. Dama mun ce muku yaudara, yaudara ticket, ko ba yaudara ba ce? To wallahi ba abin da ya kamata ba sai mun haɗi. Wani bai so a ce Tinubu bai daidai ba, ya ba daidai ba, ka zo ka haɗe mu, ka samu cikin ruwan mai ka soye mu. Mun ce bai ba, wallahi hakan ba daidai ba ne, zalunci ne, zalunci, babu yadda. Kuma wallahi in ba a musulunci aiki ba, Allah shi kashe shi. In bai ma musulunci aiki ba, Allah shi kashe shi. Allah duk mai zaluntar mu, Allah ka kashe shi. Allah duk mai zaluntar mu, Allah shi kashe shi. Duk mai yaudarar mu, Allah shi kashe shi. Ayi addu'a, duk abin da zaka yi kai dan munafuka.